Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Alramma.
Alhamdulillah.
Yau muna da mangara.
To.
Sahihul Bukhari ne. Za mu sa Sheikh Abubakar Gumi ya mangare shi.
Madalla.
Na farko, wato ka ɗaga Sahihul Bukhari haka ka ce abin da ke ciki baka yadda ba. To mu Sheikh Abubakar Gumi ya ma himu zahi kan wannan abin. Dan shi hadisi Abubakar Gumi ya kawo cikin Bukhari, ya ce duk wanda ya yadda da wannan hadisin ma kamata ya kashe shi.
To.
Mun taba cewa a zagi wani da mai yadda da shi ba? Eh? Shi cewa ya bayan bai yadda ba, ya ce in ka yadda ma da wannan hadisin da ya ce an yi ma annabi sihiri, ya ce kai hukuncin ka kisa ne ma. Eh? Ashe su malaman kaga ko wannan ba shine shugaban izala ba? To ya ce idan ka yadda da wannan hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, ya ce hukuncin ka kisa. Ina fata an gane. Ga hadisin, ga kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Madalla.
Ta bismillah. Muna tare?
Babu wani musanyawa wanda ya same shi. Ko ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani. Shi dai Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bishara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi, bin nari. Kun gani, Qur'ani dai an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Bukhari ba. Da Muslim da saura ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa kara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to ya dasa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba jin inda ni magana da an ka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa annabi sihiri magana birabbil falki da birabbin nasi? Na yi magana a kai nisaban Bukhari kuma nisaban Muslim. Eh? Ka yarda? Wanda ya yarda wa annabi sihiri ai ma sai kisa.
Ta ƙaƙa raƙaƙa. To da Allah mu mun taɓa cewa wanda ya yarda da wani hadisi a cikin Sahih Bukhari, mun taɓa cewa kashe shi? A to yanzu gashi shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, hadisi ne ga ya cikin Sahih Bukhari, amma ya ce duk wanda ya sake yarda da wannan hadisin sai kisa. Kuma ya ce ku te ku ta bincike, ko ku ji abin da ya ce ba? To binciken da ga ya muna ta yi. Ya ce ku je ku ta bincike. Shi yasa yanzu muka ɗauko Bukhari muke ta bincike. Ina fata an gane. Umarni da Sheikh Abubakar Gumi ba da dole mai aiki da shi. Ya ce aje a ta bincike. To shi ne ga nan muna ta bincike. Yanzu shi wannan Sahihul Bukhari a cikin Almujalladu Thani, hadisi na 3268, shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi magana wannan hadisi wanda ya ce an Aisha ta qalat suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu. Shi wannan hadisin da ya ce an yi wa manzon Allah sihiri, sai ya ce duk wanda ya sake yadda da wannan magana kyan shi kisa.
Gaskiya ne.
Mu ko muka ce a'a, ba bugu ba zagi, kawai dai mutum bai yadda ba. Ina fata an gane. Ka san saboda sabo, wato dukkan mutumin da ya zama yana ganin kimar gaskiya, ya san gaskiya abin ɗauka ce, to bai kamata ya ɗauki wata kalma ta cewa wai da ka ƙaryata hadisi sai ce ya ƙaryata annabi. Yanzu zan tambaye ka, yanzu adalci ne wannan hadisin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce bai yarda da shi ba, kawai sai ka ce Abubakar Gumi ya ƙaryata annabi? To yanzu dai hadisin nan ingantacce ne cikin Bukhari.
Ƙwarai ku.
Ya ce amma bai kamata a yarda da shi ba, har ma ya ce wanda ya yarda da shi sai kisa. Duk da mu ba ra'ayin mu ba ne a ce wai mu da ka ji an faɗi kalmar kisa to ba wannan wa'azin ba ne. Da ka ji an faɗi kalmar kisa to ba nan ba ne.
Gaskiya ne.
In ka ji an ambaci wannan, sai in Allah ne ya ce wanda ya kashe wani a kashe shi, to nan ne kawai zaka ji wannan kalmar. Ina fata an gane. Kenan shi kuma sai ya ce wanda ya yarda da wannan hadisin na cikin Bukhari wanda ga ya an rubuta sahihi ne, to kaga me adalcin da zaka yi mishi? Sai ka ce wannan hadisin bai yadda annabi ne ya faɗe shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda inda ya yadda tabbas annabi ne ya faɗa, wallahi ba zai musa ba. To wannan adalcin da kai ma malamin ku shi nake so kai mana. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Muna tsoro ne a ci gaba da renon yara a cikin irin wannan muguwar ɗabi'a ta wa'azin kafirta mutane, domin duk wanda ya riƙe irin wannan wa'azin na kafirta jama'a, to zai zama bai ganin kowa da mutunci, bai ganin kowa da kima. Kuma kai da kawo mumbari kana wannan abun ana maka kabara, akwai yara fa suna nan ƙasa kana ta burge su, suna ta fata Allah ya ba su ilimi su yi irin wannan halin da kake.
Haka yake, tabbas.
Saboda ga matasan nan yanzu idan ka ji maganganun da ke bakin su, rishin mutunci ne kawai ƙarara, saboda abin da ake karantar da su. Domin idan kana karantar da mutane sai kare ni wanda ya hika hazaka.
Dole ne.
To haka idan rashin mutunci irin wannan wa'azin na kafirta mutane kake koya ma mutane, wallahi sai an samu wanda ya hika, kai da kanka za ka riƙa cewa na rage kai zahi da yawa.
Haka yake.
Yanzu bari ka ji wani malamin shi maganar da yake akan maganar ɗariƙa, cewa yake duk mutumin da ya zama ɗan ɗariƙa ne, saurara dai ka ji, saurara.
Tijjani arne ne, Shehu Inyas arne ne, Shehu na aya, Shehu na ina na wannan garin namu a nan Najeriya, ya sunan garin na jama'a? Shehu ina? Akwai wani shehu a Numan, akwai wani shehu a Bauchi, akwai wani shehu a ina, dukkan su kafirai ne, arna ne, ya wuta. Na rantse da girman Allah ya wuta ne. Jahannama khalidina fiha, matuƙar sun mutu akan wannan dariƙa, wallahi azim babu da shakka akan haka.
Yanzu saboda Allah, me amfanin wannan magana? Kawai ka lissafa mutane masu sallah, masu azumi, masu kuma kawai ka kalli mutum ka ce arne. Kuma ya ce ko uban shi ne, saurara ka ji, saurara ka ji ƙarshen magana.
Allah ubangiji ya ga dariƙar Tijjaniya, wallahi ko mahaifina ne, daga ranar in ya ce ba zai bari ba, ni a wuri na sunan shi kafiri. Ballan da na gani. Shi ne kawai maganar gaskiya. Kuma ko ɗana ne ya yi ɗariƙar Tijjaniya, ni ma sai na kore shi a gidana. Sai na tsine masa. Matuƙar ya ce ba zai bari ba wallahi.
To yanzu wannan fa abin da kuka reno ne, renon ku ne wannan. Ku kuka koya mutane irin wannan wa'azin na kafirta ma, to kun ga irin waɗanda za ku riƙa yayewa. To yanzu dan Allah sai mu bari mu bi ma ƴaƴan mu gadon wannan abun? A dole mu zaƙulo shi mu gwada wannan abun, mu ba mu yadda ba, ba za mu bar ma ƴaƴan mu gadon wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan karantarwai dole ne mu nuna cewa ba gaskiya ba ne. Mu wa'azin da muka sani kawai na zaman lafiya. Qur'ani bai zo dan ya tada fitina ba, Qur'ani ya zo dan ya gyara halayen mutane ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan karantarwai mun barranta da ita, ba mu ba ta. Karantarwar da muka sani kawai ta zaman lafiya da al'umma. Duk ƙur'ani babu wata aya ta ta'addanci, amma ga hadisai nan birjit wanda suka koyi ta'addanci. Yanzu idan ƙur'ani zai karantar da kai, akwai wani mutum da ya wata magana nan kwana-kwanan nan, wai abin da yake cewa shine wai da ƙur'ani kaɗai aka riƙe zalla ba a haɗa da hadisi ba. Ko da ke wannan ƙasƙancin shi ma bai kamata in kawo magana shi ba cikin karatu. Ƙasƙantacce ne, bai kamata ba. Bari mu ci gaba da karatu. Bari mu ansa waya, bari mu ansa waya, bari mu ansa waya. Eh, kamata ba, kamata ba, ba zai ci wannan albarkacin ba. Eh, zai ci wannan albarkacin ba. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Allah shi gafarta malam, ana magana da Gwani Bauchi.
A'a, Gwani Bauchi, aiko an mangare ka, ka daɗe ba ka samu ba.
Wallahi malam na ƙoƙari da yawa.
Ka mangaru sosai. Ina ga tun kan ai sabkan izu ai waliman izu 30.
Eh wallahi ban samu ba.
To barka da ƙoƙari, Gwani Bauchi.
Amma kuma kullum dai muna ci gaba da bibiya, muna jin daɗi, muna jin daɗi, muna jin daɗi, muna jin daɗi.
Alhamdulillah, alhamdulillah Gwani.
To na farko Allah shi gafarta malam, ina ƙara yi maka addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ma lafiya da zama lafiya.
Amin, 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 muna godiya.
Allah ya ƙara cire maka duk wani tsoron wani abu in dai ba Allah ba. Ubangiji Allah ya ƙara bayyanar da gaskiya duniya ta sani ta kuma ci gaba da amfani da ita.
Amin, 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 muna godiya.
Wannan ziyara da kake fitowa, wato malam mu ne muke tare da kai miliyan bisa miliyan, ko kuma ba iyaka ma ba bisa iyaka.
Na'am, na'am, na'am Gwani.
Mu muke jin irin abubuwan da muke ji kuma muke ganin irin abin da muke gani cikin ikon Allah da yardarsa da amincewarsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bahaushe ya ce idan har rana ta fito tafin hannu baya kare ta.
Gaskiya ne, haka yake ko shakka babu.
Saboda haka da za su gane wa'annan mutanen su haƙura ga baki ɗaya, su sadu da neme mu a yi zama da mu, shikenan sun haƙura a haɗa Bukari da Musulun ɗin nan, abin da yake da matsala a tattare a zubar, sannan kuma su kwaɓi wawayen cikinsu su daina jawo musu masifa.
Shikenan, shikenan, wannan shi ne mafita.
Saboda shehi, akwai mutanen da suke cikin ƙaryar sunna ɗin nan wanda ba su kansu idan sun ga wasu mutanen su sun ja wannan hadisin ba sa jin daɗi, kawai shiru suke, amma abin dan dai ya riga da ya fi ƙarfin su ne.
Haka ne sosai, ƙwarai da gaske.
Kuma gashi ka zo ka ce ko ina yanzu a matsayin mu na ambasada, kowace ma'aikata za ta je a rubuta masu suka no maula.
Yawwa, haka yake, haka yake, wannan aje ne. Dole ne za a rubuta no maula ba masu suka oda.
Yawa, kaga malam, shagunan da kake rusa fa yanzu fa gireda ce aka hau, ko in ce jirgin sama ne yanzu fa ake rusa kasuwanni iri daban-daban.
Eh, ai ka san duk wata kasuwar ƙarya dama temporary ce ai, da permanent ce ba za a iya rusa ta ba.
Gaskiya ne.
Eh, da permanent ce ba za a rusa ta ba.
Kuma akwai wani labari, shehi.
Na'am.
A wasu mutane muna zaune da su, ana ta ma'amala, ana kyautata ma'amala, ana haƙuri da rayuwa a matsayin mu na almajirai, kuma wanda muka gaji almajiranci gaba da baya.
Na'am.
To he wani yake tsegunta musu, yake ce musu shi fa wannan bawan Allah na rasa ina ya dosa ga baki ɗaya, shi ko ina sai ka ga shi dai ba za ka ji ya wata magana ko makamancin wannan ba.
Eh.
Sai wani ya buɗe baki sai ya ce masa ai su ne masu bin Ƙur'ani zalla ɗin nan.
Na gane.
To abin ya riga da ya ja lokaci, ni duk abin da ake ban sani ba, ni dai kyautata mu'amala, zaman lafiya, biyayya da sauran duk abin da za a yi, a yi haƙuri da rayuwa.
Haka.
Kullum abin da nake nuna musu kenan, saboda abin da kake karantar da mu kenan, abin da nake nuna musu ne ma nake karantar da su kenan.
Gaskiya ne.
To ka san yawanci mutane da dama rashin fahimtar karatu da kuma addini shine ya jawo iyayenmu da kakanninmu a baya tsangwama da rashin jin daɗi.
Haka haka. Haka.
To mu kuma yanzu tunda mun zo a matsayinmu na 'yan zamani kuma wayayyu, kuma Allah ya fito mana da malaminmu na zamani wayayye ciki da gaba da baya.
Haka haka.
To shi yasa kullum muke ƙara ɗaukan darasin rayuwa, kuma muke ƙara kyautata mu'amalar mu da musulmin da kiristocin, jawo su muke a jikinmu, muna nuna musu cewar ga abin da Allah ya faɗa kuma gashi. Sannan kuma idan mutum mun samu dama sai mu tura masa wasu karatuttukan, idan ya je ya ji guda ɗaya ya zo sai a bashi na gaba.
Gaskiya ne sosai sosai. Ai akwai wani abu gwani da zaka lura da shi.
Shi ne suka ce na'am.
Akwai wani abu mai muhimmanci. Ai yanzu kaga ai mutum kamar tallata ma mutane yake yi magana Allah.
Eh.
To tun da kai matsayinka na mai tallatawa ne, to duk mai tallata abu shi mai kiran mutane ne ba mai korarsu ba.
Ƙwarai kuwa. Eh. Ƙwarai kuwa.
Saboda ai sai ka yi hali, ka yi kyakkyawar ɗabi'a, nan ne za a gani sai a yi sha'awa, sai a zo a yi ra'ayinka.
Ƙwarai ko.
Wannan gaskiya ne.
To amma in ya zama kana da mugun hali, sai a yi zaton wannan mugun halin aƙida kace ta koya maka.
Wannan gaskiya ne, malam.
Amma in kana da kyakkyawan hali, sai a ga cewa a'a, wannan aƙidar taka ita ta koya maka wannan kyakkyawan hali, sai jama'a su gani sai su koya.
Gaskiya ne.
In mutum zai kyautata ɗabi'a, wannan kamar yana kiran al'umma ne zuwa ga abin da ya fahimta.
Wannan gaskiya ne, malam.
Akwai wanda ba da wa'azin ayoyi ake jawo shi ba, da mu'amala ake jawo shi.
Kuma Wannan gaskiya ne.
Ai mutum yana da abokai masoya a ɓangaren harkokin kasuwar shi, hali ne da ɗabi'a ya yi masu kawai har suka zama abokan shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to da mu'amala ake jawo al'umma.
To wannan shine abin da kullum muke gaya musu. To shine suke cewa to in dai irin wannan ɗabi'a ce ta wa'annan mutanen, su ba su ga abin kyama ko kyara ko wulakantawa ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka kuma ina ƙara jan hankali ga 'yan uwana almajirai.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi a sake mai da hankali sosai akan wannan karatu da Allah ya kawo mana shi kyauta.
Gaskiya ne.
Saboda da yawan mu maganar gaskiya wannan karatun ya fi ƙarfin mu, dalili abu ne ya rayuwa ta riga da ta zama kuɗi.
Haka ne, haka ne.
Amma da Allah subhanahu wata'ala ya tsuro mana da kai, kuma kai ɗin tuntan ya riga ya kafa ka akan aikin, kuma har aka zo wannan matakin, kana zaune data 200 sai ka samu karatu wanda har ka je gaban Allah an tambaye kana da abin da za ka ga Ubangijinka.
Sosai sosai, ai free education ne, ai shi yasa sai muka cire duk wani wanda in zai karantar da al'umma sai ya maida abin business, shi yasa muka rusa duk wannan shaguna.
Kwarai. To shine wannan tsokaci na, ina ƙara kira ga 'yan uwana almajirai wanda suka sa karatun a gaba, suka mai da shi shine abin yin su, abin jin su, ba dare ba rana, a sake tsayawa a mai da hankali, kar kuma a yi wasa da wannan karatu.
Gaskiya ne, gaskiya ne gwani.
Saboda wato malam, akwai kyankyasa da za ka yi daga ran da aka ce an kai minal jinnatu wan nasi.
Haka haka.
To malam, gabar da yamma, kudu da arewa, duniya za ta amsa, kuma wani ma sai dai wani ma ya dai a tura ma karatunsa ba tare da ma ka san ma wace ƙasa yake ba.
Haka ne, haka ne, dama mu abinda muke fata kenan. Abinda
Yawa, to saboda haka yanzu a halin da ake ciki, ba a taɓa yin wani malami ɗan zamani da ya zo ya zamanantar da harkar karantar da addinin kamar wannan abin da ka zo kai ba, saboda abin da yake ƙara musu raɗaɗi kenan a rayuwa. Su sun ɗauko abin da farko sun mai da shi business.
Haka ne.
Kai kuma da Allah ya koro da kai, sai ka nuna cewar Allah ne a gabanka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da kuma burinka al'umma su fahimci shin menene ma addinin nasu, shi wannan Qur'anin da aka kawo, meye dalilin kawo shi, meye dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Haka ne, haka ne.
To saboda haka duk mutumin da Allah ya azurta da ɗaukan wannan karatu, Allah ya ilmantar da shi ya fahimce shi, to duk duniya ba wani mutum da zai kalla ko mai ƙaryar sunna ko makamancin haka ya kalle shi ya ji shayin ma zama da shi ko makamancin wannan.
Babu, akwai wani abu mai mahimmanci gwani, shi ma ka duba shi da kyau.
Na'am.
Yanzu wannan social media da Allah ya ba da, ka san kowane abu wato mutum zai yi amfani da shi ne ta irin arzikin da Allah ya mashi. Yanzu kamar wani zai zama wannan social media a harkokin kasuwancin shi ne zai sata, Allah zai sassauta mashi a nan, ta nan za a tura mashi kaya ya gani, ya tura kuɗi a tura mashi, kaga ta amfanar da shi a nan ko?
Gaskiya ne.
Shi kuma saurayi mai soyayya a nan ne zai kira a turo mashi hoto, shi ma ya tura nashi hoto, ya wuni yana ta lalacewa nan wurin, shi kuma a nan wurin ya amfana da wannan social media. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne mana.
Kowa da irin amfanin da zai yi. To mu yanzu amfanin da wannan social media take yi mana, yanzu karatun nan da aka buɗe, mutanen duniya kowa ya buɗe Qur'ani. Yanzu idan mutanen nan so kake ka tara su sannan ka karantar da su, kana ganin wani irin kam ne za ka tara waɗannan mutanen?
Ƙwarai ko.
Ba zai yi babu ma.
Yanzu a wannan kaga a watan nan da muka je, akwai wani shafi na wani bawan Allah wanda yake dora karatunmu. Ziyarar nan da muka je Bauchi, muka je muka dawo, a cikin kwana 28 a shafin shi, abinda Facebook suka turo mashi, mutum miliyan 12 ne ya kalli tafiyan nan da muka yi, muka je muka dawo, wannan tafiyar da muka yi ta Bauchi.
Na'am.
To mutum miliyan 12 suka kalli karatun a cikin kwana 28. To abinda nake so, wani wuri ne zaka tara mutum miliyan 12 ka karantar da su a cikin waɗannan kwanakin? Ina wurin da zaka aje su? Ina ya zaka tarbi bakuncin su? Ina wurin da zaka aje su? Wace mu'amala za a wannan wurin mutum miliyan 12?
Dole sai dai social media din.
Sai dai social media. Kenan yanzu wannan social media arziki ne, kuma wannan jan hankalin da ka yana da mahimmanci ga duk wani mutum wanda ya san ciwon kanshi, ya yi amfani da ita wajen tsayawa ya yi karatu.
Ƙwarai kuwa.
Free education ne, abu ne wanda ba a jiran komai a wurinka, ana so ka yi karatun ne kai ma ka karantar da wasu, saboda an riga an sassafta abin ne. Ba wai so ake aje a tara wani wuri kam a tara al'umma a mai da abu business ba. A inda kake kawai ka yi imani, ka je ka ci gaba da aiki, ba sai mun san ka a duniya ba. Inda gaske kake, mu ma da gaske kake, kawai mu haɗu aljanna.
Ba haɗa gaban Allah kawai aljanna gaba ɗaya.
Nan in dai da gaske kake, mu ma da gaske muke, mu haɗu can. Saboda haka ba sai an haɗu wani wuri an mai da abu business ba.
Kwarai kuwa. Kuma da wannan nake ƙara jan hankalin 'yan uwa da a mai da hankali ci gaba da sanin lalle wannan harji da kake bayarwa yana da kyau mutane su tsaya su kula kuma su mai da hankali a kansa.
Gaskiya ne, gaskiya ne gwani.
Saboda mu abin da muke buƙata, muna nan muna shirye-shirye, akwai abin da muke so, wani group da muke so mu ware namu, namu ne wannan wanda muke jiran Allah ya nuna mana milal jannatu wan nasi.
Na gane.
Sannan kuma do mu je mu sake bitar da za mu yi bitar, to sannan Allah da za mu zo mu yi cara duniya ta san cewar eh lalle abin da aka yi din ma tukunna yanzu aka fara.
Gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Yawa, to lalle ina nan ina haɗa wannan group din iya mu ya mu na ƙasa wanda muke so da zarar Allah ya sa mun hau min jannatu wan nasi.
Na'am.
To garanti in Allah ya damuwa muna nan muna shirye-shirye, muna tanadar kayan aikin da za mu gudanar da yanda za mu fara.
Amin.
Mu fara yaɗa wa duniya cewa mu ma ga abin da muka karanta, kuma ga abin da muka sani, ga abin da Allah ya fahimtar da mu.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da wannan guri na alkhairi.
Amin.
Yawa, to wannan group din yana nan muna shishirya shi inda ya kamata da izinin Allah, kuma muna nan so nake mu kai wani adadin da idan muka samu lokacin da daga nan kafin mu kai izu mu kai tujadilu, to za mu zo mu yi gaisuwa ta musamman a ganmu, a yi mana addu'a, mu dawo mu ci gaba da saurare, kuma muna zuwa min aljannatu wan nasi.
Gaskiya ne, amin. Allah ya amsa, Allah ya ba da lokacin.
Yawwa, to wannan shine sako na, kuma ina fata ina roƙo Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da zama lafiya, Allah ya cire maka duk wani firgici da duk wani hasada da za su kulla, Ubangiji Allah ya ƙara ɗora musu ita a kansu.
Amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Eh, kuma a miƙa min gaisuwa ta gurin gwani Alaran Malam Salihu da kuma wannan bawan Allah da yake tattiri tiri da kwamfutar nan, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin. Ga nan yana jin ka kuma yana godiya.
Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri.
Amin, yana godiya.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin, amin.
Eh.
Godiya gwani Bauchi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To jazakumullahu khairan, shukran jazilan. Gwani Bauchi yayi mangara shi ma.
Ya yi mangara.
Ai ƙyale shi ne shi ma ya barje gumin shi saboda ya daɗe bai samu ba.
Gaskiya ne.
Eh, ƙyale shi aka shi ma ya sheke aya ya kashe ƙwarya.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah. To Allah ma kana nan shirye?
Eh.
To malam, barka da shigowa. Barka da zuwa dan uwa. To, bismillah arama.
To malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ce barka da dare, ya ƙoƙari, Allah ya ƙara basira da wadata.
Amin.
Kuma Allah ya kiyaye mana kai dukkan sharri.
Amin.
Kuma mun ji maganar mai martaba mai adalci Sarkin Katsina, Allah ya ƙara mashi daraja, Allah ya ƙara mashi lafiya.
Ga wani ma ya kira, na ga kan profile din shi hoton mai martaba sarkin ne na ga ya sa, da Allah barin daga wayar shi.
To.
Eh, na ga kan profile din shi ya sa hoton mai martaba Sarkin Katsina, bari mu daga wayar shi. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Murtala yan katako samu naka.
Malam Murtala yan katako samu naka, barka da ƙoƙari.
Yawa malam, al'amura.
Wallahi alhamdulillah da godiya.
To masha Allah, Allah ƙara taimako.
Amin, muna godiya Malam Murtala.
Masha Allah. Malam, ina da tsokaci.
Na'am.
Wato tsokaci na shine tun daga zamanin Annabi Ibrahim zuwa yanzu lokacin Annabi Muhammad.
Na'am.
Wani lokaci sai in ji ana cewa kamar a yanzu in aka yi wani hukunci a ce zuwan musulunci. To sai nake tunanin to ai kuma tun lokacin Annabi Ibrahim gashi an gina masallaci ana ta sallah, annabawa kowanne in ya zo magana sallah ake yi. To kuma sai in ji ana cewa yanzu zuwan musulunci maimakon a ce zuwan Qur'ani.
A'a, wannan salo ne na magana. Ai kaji shi Annabi Muhammad din ya ce wa ana awwalul muslimina.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka karanta waccan aya da take cewa qulinna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu, sai ce wa ana awwalul muslimina.
Ƙwarai kuwa.
Ni ne farkon musulmai. To ba yana nufin shine farkon musulmai ba, shine farkon miƙa wuya da littafin da aka bashi. Dan da aka bashi Qur'anin shine farkon yadda, shine amanar rasulu bima unzila ilayhi.
Gaskiya ne.
Annabi ya yadda da abin da aka saukan mashi min rabbihi, daga wurin ubangijin shi. Sai aka ce ba shi kadai ba, wal mu'minuna, haka mu'mine su ma sun yadda. Ina fata an gane.
Yawwa, bayan haka kuma abin da ya sa na kawo wannan maganar.
Ina son baka amsa yadda zaka gane ta ne.
Wato shi ne.
Yawwa, sauran su ma annabawa can Mu ɗauka kaga tun Annabi Nuhu, idan ka ɗauko karatu da ya ce watul alaihim na ba nuhi, ko ka ɗauka daga fa'in tawallaitum fa ma sa'altukum min ajrin in ajri illa ala Allah, sai ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni in zama daga cikin musulmi masu miƙa wuya. To kaga tunda shi Annabi Nuhu musulmi ne, Annabi Ibrahim shi ma musulmi ne, ga aya nan. In ka zo kan Annabi Yusuf, hakka gangaro har zuwa kan Annabi Muhammad, inda ana nufin cewa zuwan musulunci, wai ana nufin shine ya fara musuluncin ne ya zo, bai taba zuwa ba can asali, to da wannan Annabi Muhammad ba zai cewa ana awwalul muslimina. Ana nufin kalmar ta miƙa wuya ce, ni ne farkon miƙa wuya a cikin al'ummata, amma ba ana nufin kwata-kwata ba musulunci sai zuwan Annabi Muhammad ba, ba shine ake nufi ba.
Gaskiya ne.
Yau to wannan maganar na kuma ta taso ne daga wasu maganganu da nake ji ana cewa kaman fata.
Barka da zuwa. Yawa, baka tafi ba, muna tare? Muna jin ka to. Alaran ma ida to tambayan nan na yi ka fara wata magana mu ida ta.
Wannan bawan Allah ya ce ina maka fatan alkhairi shak.
Na'am.
Kuma yana jinjina da miƙa gaisuwa ga mai martaba mai daraja sarkin Katsina.
Katsina.
Ya ce Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi daraja.
Amin, amin.
Ya ce kuma muna miƙo saƙonnin gaisuwa tare da 'yan uwana baki ɗaya wanda muke tare da su.
Na'am.
Kamar irin su Alaramma Malam Mamman da Malam Sidi da Masa'udu da Mustapha Aliyu.
Na'am.
Ya ce da shi kanshi Suleiman Tsauri.
Na'am.
Ya ce kuma Malam Sidi yana bara addu'a a gurin kamalan Allah ya ba shi ƙaruwa.
Na'am. To alhamdulillah, Allah ya sa albarka, lokaci kuma ya mana haɗin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.